Shine ya cire menene? Saboda me? Ba Yahude ne, baƙiƙirin mugu ne, ya san in dai aka taɓa wannan wurin, kamar ita ce zuciyar sababiyar rayuwar talakawa, komai ma za a taɓa shi, komai ma zai hau sama, wahala za a wannan ranar 29th May ya ce ya cire shi. Na banza ne, yaudara ce, na banza ne. Ai abin da ya tayar mai da hankali, saboda ya ga Atiku Abubakar ya ce in ya ci zaɓe zai dawo da shi. Kar mun zama wawaye. Akwai alƙawarin da wannan mutumin zai mana yanzu mu yarda shi? Ya ishe mu haka nan ya tafi, wani ya zo, shi ma in ya zo ya saba alkawarin, in dai duniyar ba karewa ba, shekara 4 ba ne, shi ma ya tafi, wani ya zo. Duniya muke ciki, ba lahira ba. Ko kun fahimci maganar? Ya riƙe babu so. Ba Allah ne raya da mu daga wancan lokaci har zuwa yanzu ba. Subsidy, wannan shegen subsidy, ana shiga mata malam, ya zama matsala a ƙasar nan. Ana taɓa shi komai sai hau. Daga wannan rana komai hawa yake yi. Aka zo aka maka mana kuma haraji. Bari ga muku wannan, ku ya haƙuri.
Duniya babu abin da zaka ji daɗi a duniya. Ka fito kana cewa ai bai san an ƙara ba. Wallahi ka ji tsoron Allah. Duniya ba mu tabbaciya bace. Shugaban ƙasa shine ministan mai, shine shugaban ƙasa, amma ka waye gari ka ce bai sani ba, ba da saninsa aka yi wannan ƙarin man ba. Wallahi ka ji tsoron Allah, mutuncinka kuma duk ya zube a ƙasar nan. Amma kai kawai saboda ga ka tsoho, amma kana san duniya kamar yanzu aka haife ka. Malam Yahaya Jingir, ka ba malamai mamaki, kuma wallahi irinku irinku wallahi a ƙasar nan ba ku da amfani a musulunci, saboda ba za ku faɗa masu mulki gaskiya ba. Kuna jin tsoron masu mulki, kuna jin tsoron talauci dan a ba ku wani abu. Yahaya Jingir, ka ba mutane mamaki in Najeriya. Irinku irinku malamai shi yasa mutanen gwamnati suke son irinku, waɗanda za ku ɗaure musu gindi su taɓarna a doron ƙasa, ba za ku gaya musu gaskiya ba. Ku kawo wata aya ko ku kawo wani hadisi watakila na ba daidai ba don ku farantawa, amma ba kwa ganin mutum miliyan 100 nawa ne suke ganin ku cewa mutane ne da kuka zubar da mutuncin kanku akan naira da za a ba ku. Me za ku yi da naira? Ku ne fa kuke wuciya gaba ku yi wa mutane sallah idan an mutu. Kun san kuma cewa ba a tafiya lahira da kuɗi. Wannan i mutu akan titi, wannan bai da kowa, don kai yawa mutane doyi, wannan dai da kafanin shi za a saya a kai shi, wannan kuma za a kai ku. Kuma babu canji tsakanin jana'izar ku da ta wannan ya mutu akan titi. Amma dan me ba za ku ji tsoron Allah ba? Sai ku ringa jin tsoron masu mulki, kuna jin tsoron talauci. Talauci kuma daga Allah ne. Ba wannan ya isa ya azurta ka da duk komai banda Allah subhanahu wata'ala. Amma kun gwammace da jin kunyar duniya, ƙwari ku ji kunya a gaban Allah. Yahaya Jingir, kuna ba mutane mamaki iri irin ku.
Batun a hau mimbari ko a hau duro a ce za a ce a zaɓi Bola Ahmed Tinubu, sai a ce to malami gashi ga 'yan ƙasa, ai gashi ga jama'a, gashi ga masallata, ya hau mimbarin. Duk abin da suka yi masa kaga shi ya jawo kansa, domin ba zai yi wanda yake an zalunce shi, an cutar da shi, kuma sannan ka zo ka dinga yi masa wa'azi kana cewa lallai ya zaɓi wanda ya zalunce shi ko cutar da shi ba. So kaga daga lokacin da aka samu fusata, wanda ba cewa muke a yi ba, amma ba ka da kwantarol na mutane, wani an kashe masa ɗan uwa, wani an talauta shi da rufin asirinsa da abin hawansa yanzu ya kasa hawa, wani jarinsa ya kare, ka zo masallaci ka hau kan mimbari da ya kamata ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, ka bige da tallan ɗan takara, to kaga sakamakon da ya biyo baya ba za a ce an ci mutuncin malamai ba. Amma babu dalili na ana danne mutane, ana zaluntar su, ana cutar da su, ana azabtar da su. Ƙasar nan babu wanda yake jin daɗi daga gwamnati sai muƙarrabanta. Subsidy da ake cewa an cire, babu wanda yake amfana daga wannan daga shugaban ƙasa sai gwamnoni sai muƙarrabansu. So ita kanta gwamnatin ta tsorata da ganin cewa ba ta da wasu ayyuka da za ta fito tallata wa al'umma. So malami da aka san shi da Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar.
Allah ya ce kar ku karkata zuwa ga wanda suka yi zalunci. Sai malami kuma yake zuwa ya ce a zaɓi Muslim Muslim. Kaga wanda ya karkata zuwa ga waɗanda babu shakka sun yi zalunci. Domin a yau a wannan ƙasar tamu, ko a bakin makaranta, ko a tashar mota, ko a kan hanya, ka tara mutane, ku a matsayinku na 'yan jarida ku je ku zauna da su, ku ji ra'ayin mutane. A mutum 10 bandin za ka samu mutum ɗaya da zai ci da kai Tinubu ya sauke nauyin da aka ɗora masa. A mutum 100 bandin za ka samu mutum 5 da za su ce suna da niyya na su sake zaɓensa su ba shi dama a karo na biyu, domin ko kowa yana ji a jikinsa. Auzu billah, bismillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Wa ba'du, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Kabir Bashir Abdulhamid.
Abubuwa a Najeriya sun fara rikicewa, musamman a ɓangaren malinta, inda kusan 'yan Najeriya a wannan satin abin da yake ta yawo a kafafen sada zumunta da bakin ɗaiɗaikun ma in ce 'yan Najeriya shine yanda aka gano malamai suna nuna goyon bayansu ga wani ɓangare na siyasa a ƙoƙarinsu na nuna cewar kamar musulmi ne za su fito su wannan ɗin shi. Shin akwai wata illa ne da hakan za ta haifar musamman a ɓangaren malinta?
To, babu shakka, kamar yadda kusan kowa ya gani abubuwan da suke faruwa a kafafen sada zumunta dangane da wani taro da aka shirya ɗaya daga cikin jihohi na arewacin Najeriya. An tara wasu daga cikin malamai da ɗaliban ilimi da mahaddata Alƙur'ani, wanda ƙarshe mai jawabi na ƙarshe, wanda shine kamar summary na zaman communique ɗin da aka gabatar a ƙarshe, ya yi ishara kan cewa waɗannan malamai da masu ɗaliban ilimi da makaranta Ƙur'ani sun haɗu ne domin su nuna goyon baya ga ci gaba da mulki na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wanda kamar yadda kai tambaya a kai, babu shakka hakan, duk da cewa su 'yan Najeriya ne a karon farko, suna da 'yanci, suna kuma da dama na su zaɓi wanda suke so. Amma duba da abin da aka jingina su zuwa gare shi, wato malamai na addinin Musulunci da kuma masana ilimi, sannan masana Alƙur'ani. So duba da wannan abin da suke ɗauke da shi, za mu iya cewa abin yana da illa sosai. Domin ko duk wanda aka ce da shi malami ne, kuma ko mai da'awa ne, ko mai karantarwa ne, to abin da aka fi so a ji daga gare shi ko ake tsammanin ya fito daga bakinsa shine faɗar gaskiya da kuma goyon bayan adalci ga al'umma baki ɗaya. To amma daga lokacin da aka ce waɗannan malamai, in har da gaske ne, sun fito domin su nuna goyon baya ga shi mai girma shugaban ƙasa, za mu iya cewa babu shakka wannan akwai nau'i na kuskure a cikin wannan haɗaka tasu. Domin ko duk wani abu da yake nuni da a goyi bayan mutum a kansa, dalilai da hujjoji na goyon bayan mutum, za mu ce shugaban ƙasa ya rasa su a tsarin mulkinsa. A wannan dai shekara kusan 4 da yana mulki, to ya rasa abin da ya kamata musulmi, balle malami, har a ce ya goyi bayansa. Duba da ɗumbin matsaloli da wannan ƙasa tamu take ciki, wanda in ka kalli matsalolin za ka ga masu yawa ne. Misali daga ciki, ka ɗauko ɓangare na walwala ta al'umma, ɓangaren sufuri, wanda al'umma suka shiga cikin tashin hankali tun kafin mai girma shugaban ƙasa ya shiga cikin fadarsa. Ya zabtare, ko in ce ya janye abin da yake na tallafi na man fetur, wanda kuma wannan ya jefa 'yan ƙasa baki ɗayansu cikin bala'i da musiba. Za ga mutum mai daraja mai ƙima, amma ba zai iya hawa abin hawansa ba, sai dai ya bige da hawa mota haya, a je a cakuɗu, wanda kuma wannan yana da matsalolinsa. Za ga mutum babban ma'aikaci, amma ba zai iya zuwa wajen aiki a koda yaushe ba saboda tsadar man fetur. Domin ko in ya ce kullum sai ya ɗauki motarsa ya tafi, ba zai iya ba. In ya ce nan ma kullum ya biya kuɗin haya, ya je ya hau motar haya ya tafi, nan ma yana cikin da matsaloli a abin da yake samu na albashi. Ka ɗauko ɓangare na ɗalibai da suke karatu, wanda kowa ya san irin yadda da ɗalibai suke fafutuka wajen su biya wa kansu kuɗin makaranta, amma yana zuwa ya zabtare wani ɓangare na tallafi na ilimi, wanda kuɗin makaranta na jami'o'i ya ninninku akan abin da ɗalibai suke biya a baya, wanda duk wanda yake bibiyar kafafen sadarwa ya ga shekara 3 da suka shige ko shekara 2 da suka shige zuwa 3, irin yadda ɗalibai suke shigowa kafafen sadarwa suna ta roƙo da bara na a taimaka musu a biya musu kuɗin makaranta saboda wasu sun kasa biya. Akwai wanda da dama sun haƙura, Kuma a madadin i kalli wannan, sai aka fito da wani tsari na wai a bawa ɗalibai bashi na ilimi, wanda wannan kowa ya san matsalolinsa, ko a ƙasashen da suke na Turawa an san matsalar bashi na harkar ilimi, wato abu ne wanda ake binka. Ko damuwa addinance in ka kalla, wani ya ce ba zai biya ba, ana bin sa, tunda ba abu ne wanda aka bashi kyauta ba. Wanda kuma waɗannan shugabannin ƙasa manyan su dukkanin abin da suka yi na ilimi sun yi ne kyauta bisa gata na shugabanni adalai da suka gabace su. Ba wani wanda yake biyan kuɗin makaranta a cikinsu, hasali ma suna ɗalibta biyan su ake yi, amma ya zo ya jefa 'ya'yan mutane cikin wannan musiba. Ka dawo ɓangare na abin da yake na kashe-kashe da ta'addanci ga mutane. Satin nan na ga Amnesty sun fitar da sanarwa cewa iya tenuwarsa kaɗai ana batun sama da mutum 10,000 waɗanda aka kashe su cikin al'umma da suke rayuwa a wannan ƙasar tamu. Wannan ɓangaren tsaro ya gaza. Ka dawo ɓangaren shi kansa abubuwan da wannan shugaban ƙasa yake ta batu a kai, budget da ake fitarwa. Ɓangaren lafiya, kwanan nan ba a jima ba minista na harkar lafiya aka fito ana tattaunawa da shi akan budget ɗin da aka ware na lafiya, yake batun 'yan wasu miliyoyi wanda ko miliyan 100 ba su kai ba, cewa shine abin da ya shiga asusunsa. Kwanaki aka tattara rahoto a ɓangaren tsaro, ana batun cewa irin kuɗaɗen da aka ware na harkar tsaro, cewa shi kansa shugaban ƙasa abin da aka kashe masa da kula da jirginsa da zirga-zirgarsa ya ninninka abin da ake kashe a ɓangaren tsaro. So duk wannan abubuwa ne matsaloli wanda suke tare, banda rashin halin ko in kula da yake yi da yankinmu. Alhali mu al'ummar musulmi da yankin arewacin Najeriya mu ne wanda muka zaɓe shi. In ka ɗauko ƙuri'u hatta a garinsa na Legas, Peter Obi ya kayar da shi, ya fi shi samun adadin ƙuri'u a lokacin da aka ba shi miliyan ƙuri'u daga wannan yankin. So duk wannan yana gwada cewa wato nauyin da aka ɗora masa da ya ga cewa zai iya, ya fito ya tsaya aka zaɓe shi akai, ya gaza. To malami a lokacin da aka ce wannan shugaba ne ya gaza sauke nauyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa, ya gaza sauke nauyin rantsuwar da yi a kansa, to bai kamata malami ya zo ya goyi bayansa ba.